A daidai wannan lokaci, malaman makaranta na ƙasa baki ɗaya suna cikin farin ciki a dangane da wata sanarwa da ta fita ɗauke da sa hannun shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum, inda yake tabbatar da cewa hukumar da ke kula da albashin malaman makaranta ta ƙasa da ta tabbatar da cewa ta biya dukkanin malaman makaranta na ƙasar nan albashinsu a ranar 22 ga wannan wata da muke ciki. Tuni dai wata sanarwa ta fita ɗauke da sa hannun mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum, inda take tabbatar da cewa mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya ba da izini ga hukumar da ke kula da albashin malaman makaranta ta ƙasa da ta tabbatar da cewa a ranar 22 ga wannan wata da muke ciki ta biya kowanne malamin makaranta albashinsa kamar yadda yake a ƙa'idanci. Tuni dai malaman jami'o'i da ma sauran ƙananan makarantu na ƙasa suna cikin farin ciki a dangane da wannan biyan sa albashi da aka yi a ranar 22 ga wannan wata da muke ciki, wanda kawo yanzu tuni a iya cewa kowanne malami an biya shi albashinsa a ranar 22 ga wata kamar yadda shi mai girma shugaban ƙasa ya ba da izini. To ko shakka babu wannan wani abu ne wanda za a iya cewa ba a saba ganinsa a cikin wannan ƙasa ba, ko ma a iya cewa wannan wani abu ne wanda ba a saba ganinsa a cikin ƙasashenmu na nahiyar Afirka ba. Tuni dai shugaban ƙasa ya ba da izini a biya malaman makaranta albashinsu a ranar 22 ga wata, kamar yadda sanarwa ta fita a hukumance. Kuma wannan wani ɓangare ne na ikirarin da shi shugaban ƙasa yake yi na cewa gwamnatinsa za ta ba wa fannin ilimi fifiko fiye da kowanne ɓangare na ma'aikatan wannan ƙasa. Wanda shugaban ƙasa ya tabbatar da cewa gwamnatinsa a shirye take ta fifita ɓangaren ilimi fiye da kowanne ɓangare da ake da su na ma'aikatu a cikin wannan ƙasa, wanda kuma wannan biyan albashi da aka yi a ranar 22 ga wata yana ɗaya daga cikin aniya ta shi mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bazoum ta kyautatawa malaman makaranta da kuma ɓangaren ilimi na cikin wannan ƙasa. Wanda idan ba ku manta ba, ko a wata shira da aka yi da mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum a can a birnin Paris a lokacin da ya halarci wani taro a ƙasar Faransa, a wata shira da aka yi da mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum da kuma gidan jaridar na DW, shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum ya sake jaddada cewa gwamnatinsa a shirye take ta ba wa fannin ilimi fifiko fiye da kowanne fanni na ma'aikatu a cikin wannan ƙasa. Wanda mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum a wannan lokaci ya tabbatar da cewa gwamnatinsa ta fi ba wa ɓangaren ilimi fifiko fiye da kowanne ɓangare na ma'aikatan ƙasa da ake da su a cikin wannan ƙasa. Kuma tun a lokacin da ake ci gaba da yaƙin neman zaɓe kafin gudanar da babban zaɓe na ƙasa, mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya tabbatar da cewa ƙudurinsa da kuma aniyarsa shine na tabbatar da cewa harkar ilimi ta bunƙasa a cikin wannan ƙasa, wanda tuni kawo wannan lokaci mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum yana ci gaba da ba wannan fannin ilimi fifiko fiye da kowane ɓangare, wanda ko a kwanan baya an ga yadda shi mai girma shugaban ƙasa Alhaji Muhammad Bazoum ya gina wasu sababbin makarantu a cikin wannan ƙasa, wanda kuma ya tabbatar da cewa a shirye yake da ya ci gaba da ba wannan fanni na ilimi fifiko fiye da kowanne fanni. Fannin ilimi za a iya cewa wani fanni ne wanda za a iya cewa gwamnatocin baya da suka gabata ba su fifita ba kamar yadda shi shugaban ƙasar da yake a kai wato Alhaji Muhammad Bazoum yake yi a daidai wannan lokaci. Tuni dai malaman jami'o'i da na wasu ƙananun makarantu da ake da su a cikin wannan ƙasa suna ci gaba da yabawa ta wannan halayya ta shi mai girma shugaban ƙasa na bawa fannin ilimi fifiko fiye da kowane ɓangare, wanda sanin kowa ne cewa ilimi shine ginshiƙin kowace al'umma, kuma ilimi shine ci gaban kowace ƙasa da aka ga ta ci gaba a duniya. Kuma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya tabbatar da cewa wannan shine ƙudurinsa kuma wannan ita ce aniyarsa kamar yadda ya bayyana tun a baya a lokacin da yake neman yaƙin zaɓe, wanda kawo yanzu tuna a iya cewa ya fara ɗaukar hanya na inganta wannan fanni na ilimi.